A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, yau ma ga mu a shirin Tattalin Gida tare da Dr. Farida Muhammad Aboki domin ci gaba da darasin da muka fara, wanda yau ina ga muna sati wajen kusan na takwas ne insha Allahu da farawa. Doctor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To insha Allah, kamar yadda wancan satin ya gabata mun fara darasi akan jinin al'ada, wanda doctor ta mana bayani sosai akan jinin al'ada da yanayin shi da kuma kwanakin da ya kamata yake ɗauka, wanda ake ce masu normal ne, ma'ana kenan sanannu ne wanda ba matsala ba ne kenan. Ta ce a cikin kwanaki tsakanin wata zuwa wata yana iya ɗaukan daga kwanaki 21 zuwa 35. Sannan yawan jinin yakan iya zuba daga kwanaki 2 har zuwa kwanaki 7 ko 8 kafin ya tsaya. Duka wayannan ana ce musu babu alaman matsala. To akwai kuma lokacin da yake nuna alaman matsala, kamar irin wayanda nasu yake fin kwana 40 kafin ya dawo, da kuma wayanda yake gaza kwana 15 ko kwana 20 kafin ya dawo. Duka wannan yana nuna alaman kamar matsala ne. So ta babba da dai dalilai da yawa da yake iya janyo kowanne. Sannan kuma ta faɗi dai most important shine, ma'ana kenan mafi a'ala shine idan aka samu irin wannan matsalolin a garzaya zuwa asibiti domin a tabbatar da menene ya janyo wannan matsalan. So insha Allahu ta kuma ci gaba da waɗansu matsaloli na jini wanda ta nuna su infection da su ciwon fibroid da sauran dai abubuwa da yawa da ta ambata wanda suke iya janyo wa'annan matsaloli na zuban jini din wanda kuma ba jinin al'ada ba ne. To insha Allahu yau ma za mu ci gaba domin a ƙarasa wannan darasi din na wannan jinin da yake zuba wanda yana da alaƙa da al'ada da kuma wanda ba su da alaƙa da al'ada din. To doctor, insha Allah za ki ci mana gaba da wannan darasin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ƴan uwana mata da masu kallon mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina farin cikin sake dawowa wannan satin domin ci gaba da tattaunawa akan maudu'in da muka fara magana akai wancan sati da ya gabata, wanda shine akan matsalan abin da ya shafi al'ada.
Na'am.
To kuma in ban mance ba, kamar mun ɗau bayani akan abubuwan da ke sa al'adan ya yanke kamar ya ɗauke haka.
Yes, na ƙarshen tabbas.
Yawwa, shine ina ga gaban da muka tsaya a kai, wanda nake fata wannan sati in Allah ya yarda mu ci gaba daga nan.
Na'am.
Sannan kuma in kuma akwai wasu ɗan tambayoyi ko ƙarin bayanai akan maudu'in kuma sai mu yi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, so kamar yadda na ɗauko bayani cewa shi al'ada in ya fara a mace, to akwai abubuwa da yawa da yake iya sa ya zama babu ma al'ada. A wanda ta fara kenan, akwai abubuwan da za su iya sa ya zama babu. Akwai kuma ita wanda dama tun farkon girmanta ma bata ma taɓa yin al'ada ba.
Al'adan ba.
So irin wa'innan yana da kyau a duba, sabida me? Akwai abubuwa da yawa da za su iya kawo haka. In yanzu yarinya ta tashi ta kai shekara 14, shekara 16 bata fara ba, to yana da kyau a bincika, sabida akwai abubuwa da yawa da ke iya samo hakan. To akwai wanda za ki ga cewa normal ne, sabida me? Wannan in an bi kamar family history na family su, za a samu cewa ba su ma cika fara al'ada da wuri.
Da wuri ba, okay.
Wasu za ki samu har shekara 18 sannan su fara. So yawanci wa'innan in suka zo asibiti haka aka ɗan bibiyi history, aka gano cewa dama yawanci fa family su, a addanta ma haka ne, mamanta ma haka ne.
Okay.
Sai a ce to bari a ɗan bada time ta kai wannan 18 ɗin a ga yaya.
Kafin a yi wani abu.
Kafin a ga yaya. Even though za a ɗan mata dai kawai ɗan bincike bincike a ga cewa, sabida a wasu za ki samu shi mafitan al'adan ma tun farko shi vagina ɗin a rufe yake.
Eh, akwai wa'innan.
A rufe yake, so ana iya samun wannan. So wanda ake kira kamar Imperforate hymen. Dama ai akwai abin da ake kira hymen, ban me sunan shi da Hausa ne, hymen, wanda ke rufe
Wannan abun kamar budurci ake cewa ko wanda yake yankewa.
Yawwa, haka dai Hausawa ke kiran shi ba, yawwa. Amma to dama shi yana ɗan barin hanya na fitan al'ada haka. To akwai wata da kwata-kwata ba zai bar wannan hanyar ba.
Hanyan ba, okay.
So za ta girma ta kai lokacin da ya kamata a ce ta fara al'ada, al'adan ba zai zo ba saboda wannan hanyar ya toshe.
Amma ba zai buɗe wuce ba. Na gane.
So a haka dai ana tafiya, sai dai kawai a ga cewa kowane wata in yayi tana samun ciwon ciki. Kowane wata in yayi tana samun ciwon ciki. Alhali wannan jinin al'adan ne yake taruwa, yake ta taruwa, yake ta taruwa ba tare da an sani ba. So amma to idan aka zo asibiti da wuri, akwai hanya za a iya buɗe wannan hanyar.
Da za a buɗe.
In aka buɗe, so da yawa ma za ki ga irinsu suna zuwa, in aka buɗe hanyar sai ki ga jinin duk yana ta fitowa, yana ta fitowa.
Yana ta fita.
Saboda ya daɗe yana taruwa a ciki.
Ikon Allah.
So kin ga ita wannan kawai wannan ya magance ma matsalar ta kawai.
Matsalar ta kawai.
Wannan ɗan buɗe hanya. Sannan kuma akwai abun da ake kira transverse vaginal septum. Shi ma akwai wani ɗan nama ne da zai zo ya toshe hanyar fita.
Fitan.
So shi ma wannan akwai shi ma aiki da ake yi mishi.
Okay. A ɗan
Su ma irin wayannan zaki samu su ma suna al'adan na zuwa, jinin na zuwa yana taruwa ne. Jinin na zuwa yana taruwa ne. Ai in ba mu mance ba, a satin baya na faɗa mana cewa shi al'ada dama abubuwa uku ne ke tarayya a ciki: da brain ɗin, ƙwaƙwalwa kenan, da kuma shi ma'ajiyan ƙwai, ovary kenan, da kuma shi mahaifa.
Ovary. Mahaifar kanshi.
Kanshi. Su sauran yawanci kawai zaki samu hanya ne kawai suke bayarwa da al'adan zai wuce. So in wannan hanyar ya samu matsala, zaki samu al'adan, tunda su sauran suna nan normal abinsu.
Ya zo, eh.
So zaki samu tana yin al'adan, ba wai bata yi ba, amma baya fitowa.
Amma kuma bai fita ba. Ikon Allah.
So yana nan yana taruwa, yana taruwa. So shi ma wannan transverse vaginal septum wanda na ce wani nama ne tsoka haka zai zo ya toshe wurin. To shi ma ana mai tiyata da za a buɗe, sai kiga jinin ya samu ya fito. Domin wasu za ki ga fa ba za a yi magance shi a hakan ba. Har kuma a hakan za ta yi aure. Sai kiga ana yi ta samun matsala, problem haka.
Matsala.
Yauwa. Sannan kuma bayan wannan ɗin kuma akwai wasu kuma da za ki samu su matsalan daga mahaifan ne. Saboda matsala daga waɗannan abubuwa ukun da na ce suna tarayya, matsala daga ɗaya daga cikinsu zai iya hana al'adar shi ma.
Zai iya.
Banda matsalan hanyar wucewa, yanzu mun gama tattauna matsalan hanyar wucewa.
Wucewa. Hanyar wucewa, yanzu su uku kuma.
Hanyar wucewan ma zai iya zama shi bakin mahaifan ma, ta ƙasan mahaifan, shi ma in ya tsuke da yawa, shi ma zai iya kawo wannan. To watan kuma za ki samu shi kanshi mahaifan, tunda aka haife ta, mahaifan is not well developed. Wurin ma kawai gashi mahaifa ne amma ba ma hanya a cikin shi. Haka yake a manne mahaifan.
Jikin mahaifan.
So ba maganan ma wani a'a har ma ya ginu har kuma ta ma yi al'ada. So gashi dai shi brain ɗin, ƙwaƙwalwar nata wato, yana releasing hormone ɗin da ya kamata. Shi ma haka ma'ajiyan ƙwan, ovary, shi ma yana releasing su estrogen da progesterone, amma cikin mahaifan ba ma a buɗe yake ba bare har yayi aiki wa'innan hormones ɗin, wannan ƙwayoyin halittan su yi aiki a kansa. Har ma ya ginu har kuma ta ma yi al'ada. So cikin mahaifan ma a manne yake. So it's underdeveloped. Bai halittar shi kamar bai gama bai gama haɗuwa ba, yauwa.
Bai gama haɗuwa ba.
Sannan kuma a wasun kuma mahaifan ma gaba ɗaya babu shi.
A ciki?
Eh, akwai wanda ake haifan su ma ba mahaifa.
Okay. Ikon Allah.
Su ma suna nan irin wa'innan, muna ganin su a asibiti.
Okay.
Akwai wanda ake haifan su ma ba ma mahaifa.
Ikon Allah.
Wanda in ba an zo asibiti ba, ba za a sani ba.
Ba za a sani ba.
Sai ki ga sun zo, a'a ba su taɓa al'ada ba. Za ta yi aure ba haihuwa. Duka wa'innan matsalolin. To alhali cewa ma tun farko shi kanshi ma mahaifan ma babu shi.
Mahaifar babu. Sha.
So shi ma ana samun wannan. Sannan kuma akwai kuma wanda ita matsalan daga shi ovary ɗin ne.
Okay.
Akwai wanda za ta zo ita ba ta da ovary. Tun haihuwa ma ba a haife ta da ovary ba ita ma, eh, akwai mahaifa.
Ovary amma akwai mahaifar.
So wannan ina maganan fa wa'inda ba su ma taɓa yi ba kenan yanzu. Zan dawo maganan kuma wa'inda suna yi ya tsaya.
Wanda suna yi ya tsaya. Eh, na gane.
So akwai wanda ita tun haihuwar nata ba ovary.
Eh.
Domin wata za ki samu a haihuwanta an haife ta, eh, A waje dai gashi dai ana gani cewa mace ce.
Mace ce.
Amma to a ciki, shi yasa wani lokacin ake samu ƙasan Turai, su ba sa ma saurin in an haifi yaro su ce mace ne ko namiji. Sai dai kawai su bari yaron da ya girma a gani.
Ikon Allah.
To, watan to zaki samu ba ta an haife ta ba ovary ɗin. Su wa'innan hormones ɗin babu su.
Babu.
So da yawa ma in ba ovary ma zaki samu uterus ɗin shi ma babu.
Babu.
Ko kuma it's not well developed. To wasu sai sun girma sun zo da matsalar cewa ba su al'ada. Sannan sai ki samu a'a, an yi scanning, an duba, sai a samu ba ovary.
Ikon.
Watan ma instead of a ma samu ovary, sai a samu ma testis ne da ita. Wanda shi a ma maza ne ake gani.
Maza ake samu.
Ake samu. So idan sai ki samu ma daga baya, to sai a fara tunani, to a'a, namiji ne, mace ne?
Ba ma.
A tsakani haka. Saboda so da yawa za ki samu wani watan an tashe ta ana tunanin mace ce, alhali kuma ainihi namiji ne.
Ikon Allah. Tabbas akwai.
So za ki samu bayan ma ba al'ada ba kuma wasu alamu ma da yake nuna cewa mace ce, wanda tun tana karama ba a sani ba.
Kuma za a ganta kamar ta mace.
Yawwa. Kamar ta mace a waje.
A waje.
Amma kuma ba a sani ba sai in lokacin balaga ya zo.
Aka ga shiru.
Yawa, aka ga shiru, sai a fara tunani a me yake faruwa. To wannan za ka samu ainihi kuma namijin ne ma. Namiji ne, amma ta waje bai nuna cewa Namijin ba ne sosai.
Bai nuna namiji ba.
So duk akwai irin wa'annan matsalolin.
Tabbas.
Yawwa. Wasu kuma za a iya samu cewa daga brain ne matsala, suna da matsala da hormones haka. To su ma zai iya kawo musu wannan matsala na rashin al'ada. Yawwa. Sannan yanzu na yi maganar primary amenorrhea, wato al'ada a wanda dama rashin al'ada a wanda dama bata ma fara al'adan ba.
Basu ma fara ba. Tabbas.
Sannan kuma akwai secondary. Secondary shine secondary amenorrhea kenan ba, shine yankewa al'ada a wanda dama ta taɓa yin al'ada. So wannan na faɗi su ma sun kasu kashi biyu. Akwai wanda mai matsala ne, akwai kuma mara matsala. Mara matsala shine wanda na ce wanda is normal, shine na ce a kamar mace mai ciki dama ba za ta yi al'ada ba. Ko kuma matar da take shayarwa, ita ma dama ba za ta yi al'ada ba. Haka zalika kuma macen da shekarunta ya ja, ta wuce lokacin yin al'ada. Kamar irin mai 45 years, yawanci dama wannan shekarun na yankewan al'ada tsakanin shekara 45 ne Zuwa shekara 55.
zuwa 50.
To su ma zan ɗan yi magana a kansu kaɗan, saboda yawanci suka ɗan zo asibiti haka su ma. Yawa, so al'adar mace yawanci in ya tsaya kafin shekara 40, shine sai a ce akwai matsala. Za a ce ya tsaya da wuri. Bari a bincika menene dalilin da ya sa shi tsayawa da wuri. Zai iya yiwuwa a infection ne, zai iya zama tana da wannan polycystic ovarian syndrome ɗin ne, shi ma zai iya yiwuwa haka shine ya sa shi ya tsaya da wuri. Wasu kuma za ki iya gani kawai a family su dama suna da history wannan al'ada kawai ya zo ya yanke da wuri.
Ya yanke da wuri.
Wanda ake kira a turance premature ovarian failure. Al'adar wannan ɗin ya yanke da wuri.
Da wuri.
Eh. So wasu za ki iya samun infection ne, wasu ma kwan nasu ƙwayayen ya kusa ƙarewa. Yawwa. So dama abin da ke kawo wannan menopause ɗin, abin da na ce shine yankewan al'ada ba, yawanci tsakanin shekara 45 zuwa shekara 55.
Zuwa
To zuwa lokacin da mace ta kai shekara 45, in ba mu mance ba a satin baya na ce mana sanda mace za ta fara ta balaga, za ta fara al'ada, yawanci wannan kwan da take sakewa duk wata kamar 400,000.
400,000.
400,000. So by the time zuwa lokacin da ta kai lokacin menopause, kawai bai fiye rage ɗan 10,000 haka ba.
Ok, zai ta karewa.
So sun ragu, sun ƙare. So ƙare wannan nasu, tunda su ma ƙwayayen suna taimakawa wurin fitar da wannan ƙwayoyin halittar su estrogen kenan. So ita kuma nata anan ƙwayayen sun ragu.
Sun ragu.
Hatta shi wannan ƙwayoyin halittar da ake saukowa daga brain, daga ƙwaƙwalwa. To shi ma kanshi ko da ya yi acting akan wannan kwan, ko da ya yi aiki akan wannan ƙwayayen da suka rage yan kaɗan, lokacin ba sa ma jin aikin hormone ɗin. Saboda sun ƙare, sun daɗe.
Sun yi kaɗan kanta.
Su ba sa ma wani jin shi, bari har su yi aikin da ya kamata su yi. So shi yasa zuwa ake ga lokacin haihuwa ya tsaya. Ba haihuwa. Kuma wannan estrogen ɗin, shi wannan ƙwayan halittar da na yi ce yana Taimaka ma mata wurin samun normal secretion dai, discharge da ya kamata su samu, da kuma wurin gina ma cikin mahaifan.
Mahaifar.
Wanda shine in ya kankaru na ce ana samun al'ada ba. To lokacin shi ma ɗin yayi baya. Wannan estrogen ɗin.
Tabbas.
Yawwa. So daga nan akwai wani lokaci haka. So kafin wannan menopause ɗin ya zo, yankewan al'ada, dama shi ma'anar yankewan al'ada, in mace ta kai shekara 1 straight, shekara 1 ba ta yi al'ada ba, to ta zo lokacin yankewan al'ada, wato menopause kenan. To amma kafin nan, ba wai tana al'ada duk wata ne dare ɗaya za ta tashi kawai bata ga al'ada ba, a'a. Tana al'ada duk wata, sai ya fara dawo mata wata 2, wata 3, wata 4, wata 5.
wata 2, wata
To daga nan ya fara zuwa kenan. Wannan ɗan lokacin muna kiran shi climacteric. Wannan lokacin. So yana fara bata alamu ne cewa al'adar ma gaba ɗayan shi ya kusan Tafiya, ya kusan yankewa.
tafiya.
So za ki samu mata a wannan lokacin da kuma bayan ma al'adan ya yanke haka, suna ɗan samun wasu symptoms Da ba za su ɗan gane kansu ba haka.
Da yake nuna.
Sabida wannan shi estrogen ɗin ya yi ƙasa.
da ya babu ko ya yi Kaɗan.
Ya yi kaɗan. Yawwa. So za ki samu za ta iya riƙa complain na cewa tana yawan jin jikinta na zafi, yana ɗumi. To shi ma yana daga cikin alamun shi. Wata kuma za ta ce miki a'a, tana yawan samun in ta zo tana yawan fitsari. Ko kuma in ta zo fitsarin tana yawan jin ciwo wurin yin fitsari.
ciwo.
Wata kuma za ta ce tana yawan samun kamar bushewa haka. Bushewa ko kuma a wurin saduwa ta riƙa jin ciwo sosai.
Ciwo.
Shi ma yana ciki. Za ki samu kuma suna yawan samun kamar suna yawan shiga damuwa. Suna samun depression haka. Suna yawan shiga damuwa. So shi ma yana daga cikin alamun shi. Watan za ki ga a lokacin tana yawan faɗa ko yawan masifa. To duk yana daga ciki. Ina ɗan mana bayani ne akai saboda in ka ga mace a wannan shekarun tana wannan abubuwan, ya kamata a ɗan yi haƙuri da su, a gane cewa ga abin da yake sa haka. Za ki ga abu kaɗan faɗa.
Faɗa.
To duk yana daga cikin alamun shi. Kuma yana sa ciwon ma gaɓoɓi. Ta ji joint ɗinta na ciwo, muscles haka, gaɓoɓinta haka suna yawan mata ciwo.
Ciwo.
To shi ma yana daga cikin alamun shi. So yana da kyau in aka samu mata a wannan age range a yi haƙuri da su. Wasu da yawa abu ne da in dai ta insisting haka tana so, sai ki ga in ta zo asibiti akwai magunguna da ake bayarwa. Wasu ma za ki ga wannan ɗan pills ɗin ne za a ɗan ba su domin su ɗan samu wannan estrogen ɗin ne.
Ya ɗan ƙaru.
Dama rashin shi ne yawanci yake kawo wa'innan abubuwan.
Yake janyo wannan.
So sai a ɗan bata wannan estrogen ɗin.
Sai ya ɗan ragu.
Yawwa, to babu estrogen ɗin shi ma yana da nashi matsaloli. Wasu za ki ga a wani kansa, wani abu zai iya ɗan ƙara risk na samun wannan, yiwuwar samun wannan abubuwan. So wasu kuma kawai za a ɗan ba su shawarwari ne cewa a ta riƙa yawan zama a wuri mai ɗan iska haka saboda wannan yawan samun zafin jiki.
Zafin jiki.
Yawwa. Ita kuma wanda za ta zo ta yi complain yawan bushewa, za a ɗan ba ta ɗan kamar mai haka, lubricant kenan, da zai ɗan taimaka mata. Wasu kuma za a riƙa cewa ta riƙa ƙoƙari abinci, ta riƙa cin abinci mai ƙara lafiyan jiki da kuma ɗan yawan exercise haka.
Lafiya.
To shi ma yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa. Yawan exercise, yawan shan ruwa sosai.
Tun da za ta gumi.
Yawwa, wata kuma za a ɗan bata har ɗan supplement haka dai, ɗan su calcium, vitamin D da zai ɗan taimaka ma joints ɗinta. Saboda wannan yawan ciwon joint haka da suke samu. So wannan yawanci kawai support ne za a ɗan ba su har jikinsu ya saba da rashin estrogen ɗin a hankali. So bayan nan yanzu na yi maganan physiological causes kenan. Yawwa. Sannan kuma akwai ciwuwuka su ma da za su iya kawo al'adar mace ya yanke. Suna nan da yawa. To amma zan fara magana daga wanda muka fi gani. Wanda muka fi gani kuma akwai wani cuta da ake kira ko ciwo wanda ake kira Asherman syndrome ko uterine synechia. To shi wannan yawanci sau da yawa ana samu, yawancin mata da za su zo asibitin mu dai da complain na cewa al'adarsu ta tsaya gaba ɗaya. To wannan ɗin ne. Za ki samu cewa sun yi me da suna? Suna kan sun yi ɓari. Sun yi ɓari suka je wurin wanke cikin. Saboda wanke ciki akwai wanda suke using wani abu haka ana kiran shi curettage. Sai su curette, sai su riƙa kankaran mahaifa.
Mahaifar.
So wannan kankarewan wasu akan in abun ya fita, daidai shi na fita, a yi a hankali a hankali kuma daidai shi me da suna cikin da ya ɓaci yana fita, a bar kankara haka. Wasu bayan cikin ya fita Especially irin su chemist ɗin nan, zaki ga za a ci gaba da kankarewa.
sai a ɗan taɓa.
Ai ta kankarewa, ana sake kankarewa.
To sai ki ga wannan ɗin bayan ya gama wannan kankaran nashi, sai ki samu mahaifan saboda an kankare shi da yawa sai ya harhaɗe. Cikin mahaifan ya harhaɗe. Cikin mahaifan ya haɗe gaba ɗaya. To so ita a irin wannan ƙwaƙwalwanta ba shi da matsala, yana releasing abin da ya kamata. Haka shi ma ma'ajiyan ƙwan ba shi da matsala, amma cikin mahaifan ya samu matsala.
Cikin mahaifar.
So daga nan sai al'ada ya tsaya. So daga nan sai ki ga an zo da complaint na cewa ba al'ada. So irin wayannan gaskiya yawanci in hakan ya faru sai sun zo asibiti an bincika, domin akwai gwaje-gwaje da ake yi har yau, har irin kamar su x-ray haka. Akwai abin da ake kira HSG. To har shi din ma ana yi domin yana nuna inda suka tattoshe. So irin wannan sai an zo tiyata ma an yanyanke hahaɗewa.
Kai.
In an yanyanke, to a wasu ana sa'a sai al'ada ya dawo. Domin yawancin su zaki ga ba al'ada dama ba magana haihuwa, yana wahala. Domin zaki ga sun zo miki ba su da al'ada kuma suna so su haihu. So wurin an yi sa an yanyanke wannan harhaɗewar mahaifar, sai al'adan ya dawo, sai a fara maganan kuma haihuwa.
Ya za a samu ciki.
Ciki, yawwa. Wata kuma zaki samu shi bakin mahaifan ne ya samu matsala. Sabida wurin haihuwa, wata zaki ga wurin haihuwa ta ɗan ji ciwo haka a wurin. So aka je ɗinki ba a yi sa'a ba, aka samu wanda bai iya ɗinkin sosai ba, sai kiga an ɗinke shi gaba ɗaya.
Kai.
Sai kiga daga nan al'ada ya wannan ya tsaya. Yawwa, shi yasa ake cewa mata duk sanda za a haihu a yi ƙoƙari a zo A zo asibiti.
A zo asibiti. Gaskiya.
Sabida wanda ka je ya maka wannan baka san a'a ƙila ba ma ma'aikacin lafiya ba ne ma gaba ɗaya, shi ba ma fannin shi ba ne, kawai dai yayi ne. So akwai irin wa'annan gaskiya. Yawwa. Sannan kuma wannan zaki ga cewa shi mafitan jinin ne ya samu matsala a wata. That's kamar vagina kenan ba?
Vagina, eh.
Yawwa. Vagina. So shi wannan wasu zaki samu a'a dalilin sun yi wani ciwo ne. Kamar ko irin su kansa ma akwai wasu da za su zo har su toshe wurin. Sannan a wasu kuma za ki samu dai kawai ƙila bayan haihuwa su je irin a'a bari a ɗan min ɗinkin, ba ta san waye ma Eh, kawai ita za ta ce ita ta ji kamar ta ɗan ƙaru ne, tana so Yawwa.
zai yi ba. Ko za ta yi aure wai. Sai su je su biya kuɗi a yi.
Yawwa, bari su biya kuɗi a wannan. So watan garin haka sai a je a ɗinke wurin gaba ɗaya. So sai ki ga al'ada ya ƙi fitowa. Alhali yana nan yana taruwa a ciki. Yana nan yana taruwa amma kuma sai ya ƙi fitowa gaba ɗaya. Mun sha samun irin wayannan cases ɗin, muna samu. So, ba wai kawai a littafi ne ba, suna faruwa.
Ikon Allah.
Suna faruwa. Sannan kuma a wata akwai wani abu da ake kira, na yi maganar premature ovarian failure, wanda su banda wanda ma yana yake running a family, akwai wata da infection ne zai iya zuwa ya taɓa ovary ɗin, wato ma'ajiyan ƙwan kenan.
Ya kawo.
In ya taɓa shi, daga nan sai ya daina sake wayannan ƙwayayen. Daga nan su wayannan ƙwayoyin halittun da ke sa mahaifan ya ginu har al'ada ya samu ba sa nan.
Sai ba zai
So sai al'ada ya tsaya. Wata kuma zai iya zama cewa kansan ma kanshi na shi ma'ajiyan ƙwan ne.
Ma'ajiyan ƙwai.
Eh. So daga nan sai al'ada ya tsaya. Wata kuma za ki samu tana da ciwon kansa na wani wuri ne ma.
Daban.
Daban. To irin magungunan da ake bayarwa da radiation da ake musu, wato gashi kenan, gashin wannan kansan da ake musu, sai ya sa Sai ya affecting nashi.
Kansa, Sai je affecting can.
To akwai kuma abin da ake kira Sheehan syndrome. Shi kuma wannan yana faruwa ne mata, wasu matan bayan sun haihu za su yi bleeding da yawa. So wannan bleeding din da yawa sai ya zama ba supply na jini sosai zuwa kwakwalwan da zai releasing wa'annan hormones ɗin da suke zuwa su taimaka wurin al'ada.
Su je
So daga nan sai kawai, to tun daga shi alamun shi ma zaki ga tun bayan ta haihu ma shayarwa za ta fara ce miki ba ta fa iya shayar da yaronta sosai. So tun daga nan yana fara bata alamu. To zaki ga har ta wuce lokacin shayarwa da ya kamata a ce jininta ya dawo ma.
Ya dawo, sai kiga bai dawo ba.
Sai ki ga bai dawo. So daga nan ne ma yake ƙara fito da kanshi sosai. To daga nan sai a fara tambayan ta, dama sanda kike shayarwa kin samu matsala da shayarwa? To zaki ga tana ce miki eh, kin yi zuban jini? Sai ki je tana cewa ta samu wannan matsalan zuban jini. So shi ma yana sa wannan matsalan jini ya ɗauke.
Ɗaukewan.
So bayan nan kuma akwai dai abubuwa kamar yanzu rashin cin abinci ma. Wasu rashin cin abinci zaki ga mace ta rama. To shi ma yana sa wannan ɗaukewan jinin.
Zuban jini.
Sai jini al'ada ya tsaya.
Wata ya birkice, wata kuma zai tsaya ne gaba ɗaya saboda ba cin abinci. Wata kuma exercise, irin kamar masu mata ne dai, amma za ki ga sun shiga sport haka, irin kamar ƙwallon ƙafa, so exercise ɗin yayi yawa.
Ok, in yayi yawa ma matsala.
Yayi yawa, eh, sai ki ga wayannan hormones ɗin sun yi baya, sai ki ga ita ma tana da matsalar ɗaukewan jini.
Jini.
Yawanci irin masu wayannan vigorous exercise, wato exercise mai yawa wanda ya fi ƙarfin jikin mutum, kamar masu ƙwallon ƙafa, masu wannan gudu, za ki samu suna da wayannan matsalolin haka.
Kuma sukan yi developing kuma progesterone.
Eh, sai ki samu hormones na mazan, wannan testosterone yayi yawa a cikin su.
ya fi yawa ko? Lallai, lallai. Har da muscles da su waye.
Yawa, eh, so ana samu wa'annan ɗin haka. So gaskiya matsalolin suna nan dai da yawa.
Da yawa da suke iya kawo.
Yawa, so yana da kyau duk sanda aka samu irin wannan matsala a yi ƙoƙari a zo asibiti domin a bincika tun da wuri, a san wanne ne a ciki macen take da shi.
Tun da wuri.
Wasu kuma za ki ga samu kawai ma family planning ne, abubuwan family planning ɗin da Yawa, su ma suna, wasu suna ɗan birkita yanayin hormones ɗin.
Tun da shi ma wani yana ɗan
So a taƙaice dai kenan, in Allah ya yarda ina fatan mun fahimci wa'annan bayanan kuma mun gane.
Gaskiya sanadiyya sosai. To alhamdulillah, gaskiya an yi bayani sosai akan wannan al'amari, wanda da yawan mata sai su ce, "To ni ma dai ban sani ba, na je ni asibiti dai wai an ce in yi kaza," amma ba san dalili ba. To wataƙila a asibiti ke in aka miki bayanin ba za ki fahimta ba, wataƙila sai aka bari. To yanzu dai gashi nan doctor ta mana bayanin sosai, wata nata dalilin daban da na wata. Saboda haka ko ma wanne ne, gara ki je ki asibiti a miki bayanin wanne ne, a kuma ɗora ki akan me ya kamata ki yi. Kada kuma a bari sai abu ya wuce ya fi ƙarfi kafin a je asibiti. Wani lokacin in ya wuce ƙarfin a iya ɗaukan mataki a kan shi, sai ka ga abun ya zo shi ba sauƙi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Doctor, Allah ya saka da alkhairi da wannan zuwa da kike ta mana. Allah kuma ya saka da alkhairi, ya baki ladan wannan aiki da kika yi. Insha Allah za mu tsaya a wannan gaba, sai kuma wani sati insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.